Kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali.
Iyalan direban Kwankwaso, direban da ya kwashe sama da shekaru 30 yana tallar rayuwarsa a faranti domin tallafin rayuwar Kwankwaso. Yana jansa a mota ya kwanta cuta har ya mutu, ba dubi ba ta'aziyya ba aike ko na abinci, kuɗin makaranta na gagara. Irin tsarin da a ce ya ci karo da tsitsige kenan a jagorancin baba jagoran Kanawa Khadimul Islam, gwamna da ta Abdullahi Umar Ganduje. Domin kuwa manufarsa ta alheri ta sa mutanen Kunya da ke yankin ƙaramar hukumar Minjibir da kwanakin baya suka haɗu da haɗari, gwamnan da kansa ya je ta'aziyya ya ba su abin sadaka da na cefane da na abinci. Suka zo da kalaman godiya saɓani da iyalan direban Kwankwaso, wanda a yanzu sun kwankwasa ƙofa suna neman taimako.
Gaskiya na gaya ma abin baƙin ciki, har kawo yanzu babu saƙo, babu wani zuwa, babu alamun cewa ma ana mana gaisuwa. Sai abin da zai baka mamaki, tunda kusan tafiya ɗaya ce, harka ce ta siyasa. Shi mai girma gwamna na yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka samu labari a gaya masa, saboda kowa ya san kowa tsakaninsu, tunda duk wanda aka ce yana tare da Kwankwaso, magana tuƙi ka ba magana cewa ba a san juna ba. Shi daga jin wannan abin, ana halin corona ma, ita so kaninsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ya haɗo shi da su Honorable Tumfafi, suka zo da tsohon ADC na Kwankwaso Alhaji Tukur Gaya, suka zo suka yi mana gaisuwa. Har mai girma gwamna ya haɗu da kuɗi ₦100,000 ya ce wannan ai masa addu'a.
Ba shakka Bahaushe ya ce sannu ba ta warkar da ciwo amma tana da daɗi. Haƙiƙa musulunci addinin gata ne. Ya yi tanaji a gare mu mu je jaje, mu je ta'aziyya, murna da zumunci dole ne ba zaɓi ba. Ko da yake akwai masu yi musu kantafi wanda ba ruwansa, kowa banza ne shi kaɗai ɗauka a matsayin halitta. Irin wannan hali na ko in kula da saukan mangwaron ma'aru ita ce ta faru kan direban Kwankwaso, wanda bayan ya kwashe sama da shekara 30 wajen sadaukar da rayuwarsa yana jansa a mota domin jin daɗin Kwankwaso, ɗari da gumi yana aikin tuƙinsa cikin tsangwama. Abin tir, an waye gari direban ya kwanta cutar ajali, ba dubiya ba kuɗin sayan magani. A ƙarshe wa'adi ya yi, ya mutu ba ta'aziyya, ga tarin yara haɗi da tarin matsala, Kwankwaso na can babu ruwansa. Sun yi kara da kawaici da jiran tsammani, amma shiru kake ji mai kalangu ya faɗa rijiya. Da haka suka ga lokaci yayi da za su da kijuji gwadar ta fito, ko Allah ya sa tun da Kwankwasa ya kasa a samu wanda zai kawo musu ɗauki. Ko da yake da ya faɗi suke da ta Abdullahi Umar Ganduje ya kai musu agaji tun bayan samun wancan labari.
Shi da farko shi marigayi Alhaji Ado Garba, wanda aka fi sani da direban Kwankwaso, mahaifina ne. Asali ma ni ne babban ɗansa. Kaji magana.
To shi mahaifinku tsawon wane lokaci suka ɗauka suna tare da shi mai girma tsohon gwamna?
Eh to gaskiya an ɗan daɗe, amma dai a ƙiyasi dai a rayuwarmu za mu iya ci abarta kamar shekara 30 ɗin.
Suna tare.
Gaskiya suna tare da shi. Har ta kai ta kawo shi ne ya zama kamar senior direbansa. Dan hawan wannan mulki da na biyu ma da Kwankwaso ya tafi, shi ya dinga tuƙa ya gama wasa a gama. Duk inda ka ga Kwankwaso, inda ka gan shi, to mahaifinmu ne direba. Har aka gama gwamnati a koma Abuja.
To bayan rasuwar mahaifinku, shin shi mai girma gwamna ya sake zuwa ya bibiye ku domin ganin halin da shi iyalan ku kuke ciki, wanda shi mahaifinku ya zauna tsawon lokaci tare da shi yana masa aiki?
Gaskiya wannan abu ne mai matuƙar baƙin ciki. Tsakaninmu da Kwankwaso mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya suka zama da mahaifinmu. Da lokacin mahaifinmu ma ya fara jinya, mun yi tunanin Kwankwaso zai zo, ko bai zo ba zai turo. Duk bayan nan har Allah ya masa rasuwa. Allah ya masa rasuwa, duk na jikin Kwankwaso ba wanda bamu gaya ba, tunda alaƙa ce na gaya mata kusa. Hasali ma akwai waɗanda ma daga cikinsa su aka jana'iza. Ciki Allah da cikin ikonsa bai zo ba, bai turo da matsayinsa na cewa a zo a yi mana jaje cewa Allah ji kan wannan bawan Allah ya rasu ba, bai zo ba.
Wato ko gidan ma gaisuwa bai zo ba kenan.
Bai zo ba gaskiya.
To bayan rasuwarsa da wani lokaci kuma ya zo, ko har kawo yanzu haka da muke magana kai bai zo ba?
Gaskiya na gaya ma abin baƙin ciki, har kawo yanzu babu saƙo, babu wani zuwa, babu alamun cewa ma ana mana gaisuwa. Sai abin da zai baka mamaki, tunda kusan tafiya ɗaya ce, harka ce ta siyasa. Shi mai girma gwamna na yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje aka samu labari a gaya masa, saboda kowa ya san kowa tsakaninsu, tunda duk wanda aka ce yana tare da Kwankwaso, magana tuƙi ka ba magana cewa ba a san juna ba. Shi daga jin wannan abin, ana halin corona ma, ita so kaninsa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ya haɗo shi da su Honorable Tumfafi, suka zo da tsohon ADC na Kwankwaso Alhaji Tukur Gaya, suka zo suka yi mana gaisuwa. Har mai girma gwamna ya haɗu da kuɗi ₦100,000 ya ce wannan ai masa addu'a.
Sunana Habiba Ado.
Muke nan hayi. Ya rasu ne shekara 1 kenan da kwana 3 yau.
To shi wane ne shi?
Shi direban Kwankwaso ne.
Ke menene sunan shi?
Ado.
Sunan shi Ado?
Eh, sunan shi Ado.
Kamar shekara nawa suka ɗauka tare da shi Kwankwaso?
Gaskiya tun yana da ƙuruciya dai sun fi shekara 30 suna tare.
Na'am. To shin bayan ya yi ritaya ne ya rasu ko kuma yana kan aiki ne ya rasu?
A'a, ba yana kan aiki ba ne, kawai barowa ya ce ya bar aiki kawai. Kuma daga nan bai neme shi ba, shi kuma bai wannan ba.
Na'am. To bayan rasuwarsa shin akwai wani ƙoƙari ko wani abin kirki da shi mai girma tsohon gwamna ya muku?
A'a, ba abin da ya, ko gaisuwa bai turo an yi mana ba, ba abin da ya.
Wata kan bayan rasuwarsa ko gaisuwa ma bai zo ba?
Eh, bai zo gaisuwa ba, ba wani nasu wanda ya zo kuma.
To kuma batun haƙoƙi haka nashi a matsayinsa na wanda suka daɗe suna aiki tare da shi, bayan kuma ya rasu ba wani magana haƙoƙinsa?
Ba wani magana da ya.
Abubakar Adamu.
Da sunan mahaifinka?
Ado.
Kana zuwa makaranta?
A dama shi ne yake biya mana kuɗin makaranta, amma yanzu ya rasu.
Shi mahaifin naku ya rasu yanzu? Yanzu baka zuwa makaranta?
Eh.
To wannan fa shine Kwankwason da yara 'yan bana bakwai renon ta tsotse, kullum kururuwar Ibilishi ke kwasarsa taka rawar banjo na yin gaɗa kabari. Ka ji da yadda ya kange iyalan direbansa a kejin kunci, saura kai kuma. To da yake manufar mulkin Ganduje kara kawaici da sanin ya kamata. A kwanakin baya, lokacin da wani haɗari ya faru a kwanar Dima da ke ƙaramar hukumar Minjibir, nan take ya ce a tashi a jejaje da ta'aziyya. Mun zanta da mutanen kunya da abin ya ritsa da su, wanda sun zo da jawabin jinjina a gare shi.
Sunana na Basiru, mata a wajen marigayi, wanda Allah ya wa rasuwa a wannan hatsarin da aka yi na kwanar Dimawa. Mai girma gwamna tabbas ya zo, kuma muna miƙa godiya a wajen shi. Allah ya saka da alkhairi.
To zuwan mai girma gwamna akwai wani abu da ya muku ne na alheri sakamakon taya ku jaje na wannan abin da ya faru?
Eh, tabbas ya zo ya ba da kuɗi 100,000.
To alhamdulillah, ni ɗaya daga cikin wanda Allah ya marasuwa a wannan hadari mai suna Basiru Bala, kanan babana ne, ubansu ɗaya. Ya daga cikin wanda Allah ya rasuwa sanadiyar wannan hadari da aka yi a garin Kwanar Dimawa.
Ko me zaka iya cewa game da wannan ziyara da mai girma gwamna ya kawo?
To alhamdulillah, mu ai ziyarar da gwamna ya kawo, ina ganin ni a tsaya dai hankali na duk Kano ba taɓa yin gwamna kamar Ganduje ba. Domin akwai irin wayannan abubuwan da suka faru da dama a garin nan makamantansu. Babu wani gwamna da ya taɓa zuwa domin ya zo ya jaje, bayan ma jajen har da wani abin ihsani. Alhamdulillah, mu muna wa wannan gwamna fatan alkhairi, dukan wani buƙatarsa Allah ya biya masa. Sannan abin da ya zo ya mana sakamakon wannan hadari, ya zo garinmu kafa da kafa ba sako ba, ya kuma jajanta ma waɗanda suka yi rauni, ya yi wa wanda suka rasu ta'aziyya ciki haddan mu. Ina daga cikin wanda ya ba wa naira 100,000 sakamakon ɗaya daga cikin ɓangaren mu rasuwa yayi, da kuma maƙocinmu wanda ake ce masa Malam Garba, akwai ɗansa shi ma da haɗaɗin ya da shi, ya ba shi naira 50,000. Saboda haka mu ba abin da za mu ci da wannan gwamna sai dai Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji ya iya nufi dukkan wani buƙatarsa Allah ya biya masa. Sannan taken da za mu muke ƙoƙarin mu faɗa kan wannan shine ya tabbata kuma ya cika, Baba Kadimul Islama din. Ubangiji Allah ya iya nufi, Allah ya ƙara basira akan dukkan abin da aka sa gaba. Muna godiya ga wannan gwamna.
Muna yabawa da godiya ga shi mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, domin a tarihin gwamnoni mu abu ne wanda ba mu taɓa gani ba, a ce yau abu ya faru da talakawa cikin wani yanayi, kuma halin da ƙasar nan take ciki na insecurity, amma har a samu gwamna ya zo cikinmu ya cuɗanya da mu, ya shiga cikinmu ya zauna ba wata damuwa, mu yi roƙo ya yi mana abubuwa daban-daban na alheri, domin ibtila'i ne ya faru gare mu, ga 'yan uwanmu da yayyenmu da iyayenmu, ya zo ya jajanta mana kuma har yayi abin alheri.
To irin wannan fa shi ke bambanta manufofin tsarin gwamnatin Ganduje da Kwankwaso, sanin darajar mutane da ɗaukar matsalar mutane a matsayin tasa, amma saboda shewa irin ta karan gaɗa, wai Kwankwason nan da manufarsa watsi da mutanensa, amma kullum kake haushin kare a kansa, ga ka gashi nan ka gaya mana yadda za ta ƙare.
Mun kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishe mai hankali. Ko.
Ko ba magana